Fa a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske za ku ji cewa Kilishi ta gaji da abin da Ɗan Audu yake mata. Wanda a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske Ɗan Audu ya je gidan Kilishi, ga Kilishi ta ɗauko bindiga ta nuna wa Ɗan Audu. To dai ku biyo mu ku ji kaɗan daga cikin shirin fim ɗin Labari Na abin da zai kaya daga ciki. To da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun cikakkun rahotannin namu da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske za ku ji cewa dai Kilishi ta gaji da abin da Ɗan Audu yake mata. Wanda Ɗan Audu ya kira Kilishi ya ce mata yanzu zai ƙara zuwa gidanta domin wata alfarma za ta mai ne, wani uzuri ne ya taso mai a hujjajen. Ta ce, "Haba Ɗan Audu, ba ka ce ba za ka ƙara zuwa ba? Daman na san ka ce dole sai ka ƙara zuwa." Wanda a yanzu haka baya da haka tabbas ƙwarai da gaske Ɗan Audu da ya ji Kilishi tana nema ta faɗa mai buƙaƙen maganganu, ya kashe waya, zai mata irin zuwan nan na bazata wanda ya mata a baya. To Kilishi dai sai ta tsaya ta yi nazari, ta yi nazari, ashe tana da wata bindiga fanko ce nan, wanda a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske ta yaranta ce nan, sai ta ɗauko ta, ta ce za ta razana da Ɗan Audu ta ga ko zai razana. Wanda a yanzu haka Ɗan Audu dai ya shigo cikin gida, gashi nan tabbas ƙwarai da gaske dai Kilishi ta ɗauki bindiga ta sai ta Ɗan Audu domin ta ce sai ta harbe shi. Wanda a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske za ku ji cewa dai Ɗan Audu dai ya riga ya firgita, domin dai ya ga Kilishi da gaske take, ta ce muddin ya ƙara so sai ta harbe shi, kuma ta ce kar ya fita, ya tsaya a iyanan gurin. Wanda a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske ya fara ce mata, "Hajiya, daman ƙarya nake yi, ban yi wannan rikodin ɗin da na ce miki na yi ba." To dai kada ku sha'afa, ku ci gaba da bibiyar channel ɗin tamu mai suna Arewa Hausa Top TV domin samun ingantattun labaran namu da zarar mun ɗora. To ku ɗora mana subscribe a kai, kana ku je ƙasan bidiyon ku danna mana like, domin yin hakan dai zai ba ku damar samun cikakkun rahotannin namu dai suna faɗakar da ku har ma da nishaɗantar da ku. Wanda a yanzu haka tabbas ƙwarai da gaske dai abin da Kilishi ta yi, ta jajirce, wanda ta ce Kilishi ta ce, "To mu ga wayarka ta inda zan tabbatar ba da ba wannan kai ba." Ta ce ko da a ce za ka ba ka ce ka bar wasiya gurin mutane da dama ba, to ka bar wasiyar a gurin mutanen, amma ni yanzu dole sai na kashe ka. To Ɗan Audu dai da ya ga Kilishi da gaske kashe shi take son ta yi, ya bayyana mata cewa ƙarya yake. To ta karɓi wayarsa ta duba, ta tabbata Ɗan Audu ƙarya yake yi. To ashe shi Ɗan Audu ya san abin da ya riga ya ƙulla, ya san ko da wani lokaci za a iya karɓan wayarsa a ce za a goge wannan abin. Ya goge shi ma daga wayarsa, ashe ya je ya turawa wannan wakilai da ya bari akan wannan abin, ko da a ce an riga an kashe shi. Bayan Ɗan Audu ya riga ya bar gurin Kilishi ya koma gida, to tabbas ƙwarai da gaske ya tura wa Kilishi cikakken rahoton da ya ɗauka a wannan wayar tashi. Tabbas ƙwarai da gaske dai a nan dai aka yi dai fasta a cikin shirin fim ɗin Labari Na. To dai ku ci gaba da bibiyar channel ɗin tamu domin za mu ci gaba da kawo muku kaɗan daga cikin shirin abin da zai rinka faruwa daga cikin shirin fim ɗin Labari Na. Wanda dai za ku tabbatar da cewa dai Rabe dai ya jawa Ɗan Audu dai kunne akan cewa Ɗan Audu daman za ka janyo wa.